Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To, yau dai za ku ga wani sabon abu na shigo muku da shi a game da kasan an ce taɓa kiɗa ne taɓa karatu. Lafiya uwar jiki sunan wannan program ɗin mu kenan na yau. Za ku ji cikakken bayani daga wannan malami wanda kuke kallo a yanzu a akwatin talabijin ɗinku. Shi dai waƙa a bakin mai ita an ce tafi daɗi. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, za ka iya gaya mana sunanka da kuma takaitaccen labarinka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Muhammad, amma an fi kirana da Ibrahim Kuremure. To, abin da zan iya gaya ma jama'a shine kowa yana son lafiya, ba wanda zai ce baya son lafiya. Ita lafiya uwar jiki, lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Na'am.
Ita lafiya uwar jiki ce, babu mai fushi da ke. Mu muna tare da Allah, muna tare da manzonsa. So kuma Allah ne ya ce ka tashi in taimake ka, kuma Allah bai taɓa sako da ciwo ba sai dai sako da maganinsa. Muna da maganin sanyi, muna da maganin basir, muna da maganin infection. Kasadan wannan ba wai je kana yi maka ba, muna da shi insha Allahu. Mutum in har yana buƙata yana iya neman mu a tauri kaza ko ina ma, ko taurinka ya biyo zai samu insha Allahu. Eh, gaskiya akwai abin da zan iya faɗa domin Allah. Shi harkar sanyi yana da matsala. Menene matsalarsa? Sanyi har yana hana haihuwa. Sanyi yana kawo fibroids, wani ciwo wanda Bature ke cewa mai fibroids. Ko an je an yi aiki, an yi operation, wallahi yana dawowa dan haihuwa yake, wani ma har gashi yake fitarwa. To, abin da ke kawo shi shine ƙazantar bayi. Wani ma kuma ba ƙazantar bayi ba, bayin kama na da kyau, mai shi in ta zo ta yi fitsari a wuri, kana zuwa ba duba kawai kai fitsari, insha Allah za ka iya samun sanyi. Ba fata ake ba, Allah ya kiyaye. Amma lallai irin abubuwan nan ga su nan da yawa suke kawo sanyi. Kar ka ce wai ai na sha ruwan sanyi, ai na yi kaza, ba shi ke kawo sanyi ba. Abubuwa da yawa makamantan haka manyan mu suna faɗa mana akwai abubuwa da yawa wanda suke kawo sanyi. Kuma sanyi ba zai tambaye ka ba sai ka fara ɗaukan shekaru, shine zai tambaye ka. Amma in ana yawan shan magani, a sha wannan, a sha wannan, in Allah ya yarda in aka dace za a samu sauƙi. Eh, muna bayarwa, amma wannan sai mai gida da kanshi. Idan wani haka ta faru, to ina samun mai gida in gaya mai, sai ya gaya min ga abin da zan haɗa, in haɗa kaza, in haɗa kaza, in Allah ya yarda aka bayar za a samu sauƙi. Kamar paralysis, ciwon gefe guda ko hannu ko kafa, insha Allahu muna ba da wannan shi ma. Gaskiya maganan ciwon hanta, tsakani ga Allah mu ni ba mu da wannan. Dan duk abin da zaka faɗa ka faɗi gaskiya. Mu ba mu da wannan, amma maganan ulcer insha Allah wannan ba ma shakku, kowane ne ma Allah zai yi magani, za mu ba da magani. Malam Suleiman kenan. Ai ka tsokalo min inda ke min daɗi. Ka tsokalo min inda ke min daɗi, saboda mu muna so mu ga wannan ma. Ko da mutum lalurar ta samu ta faru da shi ne, ko da da shi aka haifai, In Allah ya so ya yarda, za mu ba shi magani. In Allah ya so ya yarda. Ba maganan wai a ce wai baka gamsarwa ba, mutum bai gamsarwa. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tashi in taimake ka. To wannan ba ma shakka, ko da wa a buga. In Allah ya so ya yarda. Ko ka ji mutum yana cewa ai na karɓi magani wuri kaza, na karɓi magani wuri kaza, bai min ba. To mu muna so ya zo ya daure, ya zo ya karɓi maganin mu ya jarraba. In Allah ya so ya yarda, sai ya yi godiya kuma sai ya sa mana albarka. Ai namba na kai ne namba na. Ko kai aka samu, duk inda nake zaka nemo ni. Amma zan iya bada namba. Za iya nema na a lamba ta mai 080 33 500 884. Wannan nambar za a iya samu na da ita. Insha Allahu duk inda nake, in dai ina gari, insha Allahu ka neme ni zaka same ni. Kuma duk inda kake za a iya turawa magani. Insha Allahu rabbi.
Akwai waɗanda ba a ƙasar da suke ba. Wasu suna Saudiya, wasu suna Germany, wasu suna America, wasu suna Chadi, wasu suna Cameroon. Kamar idan in aka neme ka, za ka iya tura musu maganin ta ko a ina mutum yake a faɗin duniya?
Ko a ina mutum yake a faɗin duniya, insha Allahu za a tura mai magani har in yana buƙata. Kuma wanda kake ji suna maganan wai magani in an tura kaza kaza baya zuwa, to mu ko a ina kake za mu tura ma magani, kuma insha Allahu za ka yi maraba da wannan maganin da za mu tura ma, in dai har za ka iya bin dokokin da muka baka. Kuma kar mutum ma yayi maganan an ba shi maganin sanyi ko maganin ka je kana maganin abu kaza da maganin sanyi daban, maganin lalurar ka daban. Dole ka gaya mana abin da ke damun ka domin mu baka maganin da zai ma amfani, zai amfanar da kai. Wannan ma ni dai bana badawa, amma mai gida yana bayarwa. Bana bayarwa, amma mai gida yana bayarwa. Kina gaya min kina da kaza, kina da kaza, to zan gaya ma mai gida, mai gida zai ce in yi kaza, in yi kaza, saboda mu akan harkar magani mun gada ne, ba wai mun haya bane. Mu ƴaƴan gado ne, mu wanzamai ne.
Amma kuna aiki na mutanen ɓoye haka, kamar irin wanda junu yake damunsa?
Muna yi, shi ma muna yi. Ko a ina mutum yake muna yi shi insha Allah.
Kuna ba da maganin hawan jini?
Muna ba da maganin, akwai maganin hawan jini. Muna ba da maganin hawan jini insha Allah, shi ma in dai ba na ajali ba ne, in Allah ya so ya yarda ana samun waraka.
To alhamdulillah, mun gode Malam Ibrahim Kurumure. Ko za ka iya sake maimaita mana nambanka?
Lamba ta shine 080 080 33 500 884. Ita ce lamba ta, 080 33 500 884, lambar waya ta kenan.
A ina ake iya samun ka a cikin garin Kaduna?
Ana iya samuna a unguwar Rimi GRA. Ina nan bayan gidan Makarfi. A nan nake zama.
To mun gode Malam Ibrahim Kurumure. Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin. To Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da abin da lafiya za ta ci. Muna godiya.